Abdullahi Yusuf ina daga cikin mashawarta ko mataimakan gwamna akan kafofin yaɗa labarai.
Mataimaka na musamman.
Ya aka ji da wannan batu na dawo da Sarki Muhammadu Sanusi?
To alhamdulillah, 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 alhamdulillah ala kulli halin. Ba abin da zamu ce wa Allah subhanahu wataala sai godiya, saboda shi yayi komai, shi yayi wannan. Kai da kallon abin da ya faru a shekarar 2019 da kallon abin da ya zo ya faru yanzu shekarar 2024, kai ka san ban da Allah ba wanda ya isa ya wannan. Mun ga abubuwa kala kala, mun ga abubuwa sun faru kala-kala tun a lokacin yaƙin neman zaɓen mu. A 2023 mun samu wato an faɗi maganganu, an yi abubuwa kala-kala wanda duk wanda yake cikin cycle ɗin da aka yi yawon kamfen da shi ba zai manta irin abubuwan da muka gani a waɗannan masarautun ba. Mun yi haƙuri, mun danne, mun bar wa Allah. Yau Abba ya Yau Abba ya cika gwarzo.
Akwai abin da suka yi. Na'am. Ok, yanzu ya cika gwarzo.
Abba ya cika gwarzo. Komai muke buƙata yayi.
Ko ta aka yi kuma bai cika gwarzo ba.
A yau ya Abba ya cika gwarzo. A yau duk wani haifaffen ɗan jihar Kano, duk ɗan asalin jihar Kano, duk mai kishin jihar Kano, duk wanda tsatsansa jihar Kano ce ta kawo sa, yau na san zai kwana cikin farin ciki saboda an dawo da daraja da martaba da kima da muhimma ta jihar Kano da Kanawa. Fatan mu Allah Ubangiji ya zauna da mu lafiya, Allah Ubangiji ya taimaki gwamna, Allah Ubangiji ya kaddara ya shekara 8, kuma Malam Muhammadu Sanusi na biyu kai ta tayi daga nan har ranar da Allah zai ɗauki numfashinka.
Tsohon gwamna ya ce sarakunan nan suna nan har Mahadi ya bayyana.
To Sunusi ne har Mahadi ya bayyana, ga Mahadin ya bayyana. Mai martaba Sunusi shine Mahadi ka ture, to shine yau shine Mahadi, yau Mahadi ya bayyana. Eh, yau Mahadi ya bayyana.
Ya bayyana.
Ya bayyana.
Bani mic maka.
Ai mu ai
Rogo ne. Rogo.
Na'am.
Yau gwamna ya rattaba hannu akan dokar da majalisar dokokin jihar Kano ta yi na rusa masarautu tare da dawo da Sarki Muhammadu Sanusi.
Na'am. Na'am.
Ya kuka ji?
Ai daga fuskan mu zaka gane a wane yanayi muke. Kuma idan ka duba, alhamdulillah, tun daga shekaran jiya da aka fara wannan maganar ta cikawa Kanawa burinsu, zaka ga gaba ɗaya yanayin walwala da annashuwa da nishaɗi na al'ummar jihar Kano ya canza. Ba don komai ba, in ka duba shi kanshi mai girma gwamna a cikin nishaɗi yake da jin daɗi, domin me? Ya aikata wani abu da al'umma suka shiga farin ciki. Domin a duk lokacin da shugaba ya yi wani abu na jin daɗi, ko ba shi ya aikata ba, idan ya ga al'ummarsa suna cikin jin daɗi, to za ga shi ma jin daɗi yake. To ina kuma ga a ce shi ya aikata? Saboda haka za ka ga tun daga shekaran jiya da al'ummar jihar Kano da ƙungiyoyi suka shigo da wannan abu, kuma 'yan majalisunmu masu albarka suka yi abin da ya dace, za ka ga yanayin jihar Kano ma ya canja. Yanzu ka duba gidan nan, ka duba ko ina ka gani al'umma ne a takansu, masarauta, 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati, ga sunan kowa murna yake. Saboda akwai waɗanda ni na san akwai waɗanda ma ba 'yan Kwankwasiya ba ne, wasu ma ba sa siyasa, amma wallahi sun zo sun same ni, ban san adadi ba, akan cewa yaushe za ku cika kana alƙawarin su, yaushe gwamnan ku? Na ce a gwamnan mu ku ba naku ba. Na ce eh to mu ba mutanen ku ba ne, amma mun zaɓe shi. Dalilin zaɓen ƙwaya ɗaya, sun min rantsuwa wallahi sun zaɓi gwamnatin mu ne saboda a da musu da mai martaba Muhammadu Sanusi. Yau an cika musu burinsu. Duk inda ka zaga a haka abin yake.
Rogo, kai ma an maka sarautar na masarautar nan baya.
A'a, ni ba a yi min sarauta a masarauta ta ba, amma dai mu 'yan siyasa ne, mu 'yan siyasa ne, kuma mu masoya gwamna ne, masoya jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, masoya 'yan uwa 'yan ɗariƙar Kwankwasiya, mazanmu da matanmu. Kuma wannan abin an yi ne don a ci mutuncin jihar Kano. Kuma yanzu haka ka ji waya ta vibration take, kai ka ce ni ne mai girma gwamna. Waya ta farin ciki wallahi. Wani wata addu'a da yau mai girma gwamna yau da ya kira ni, wallahi baka je da na kama kirma ba.
Ka ce min buƙatar mutanen Kano ba ta wuce wannan ba a gurin
A yanzu bata wuce wannan ba, bata wuce wannan ba.
Dalilin sana'a.
Dalili saboda masarauta an ci mutuncinta, an tozarta ta, an lalata ta. A gabana mai girma ko marigayi Alhaji Bashir Tofa ne a gabana yake faɗe, yake cewa da shi da su Aliko Dangote da waye sun roƙi wancan tsohon gwamna da ya tafi wa Allah Kar ya raba masarautar Kano. Idan ma Sunusi ne bai masa ba, ya cire shi ya kawo wanda yake so, amma ya dubi girman Allah kai ya mai da Kano baya. Wallahi ya shafa wa idansa toka. To yau gashi mai girma gwamna ya cikawa kash, ya cikawa mai girma marigayi Bashir Tofa da danginsa da ahalinsu ko group ɗinsu na wannan dattawa na jihar Kano. Yau mai girma gwamna ya cika musu burinsu. Kuma na muna roƙon Allah, Allah ya ci gaba da riko da hannaye mai girma gwamna.
Da wa muke tare?
Bafa mai salati ya kasa.
Baba mai salati ya kasa da wannan?
To aini ina tunanin duk wanda zai taya mu biki akan dawowar Sunusi a bayan al'ummar mutanen ya kasa yake. Dan Sunusi mutumin ya kasa ne, kuma mu muka san daɗin sa yake tun yana gwamnan banki. Yau abun alfahari ne a wajen mu, abun farin ciki ne gwamna ya biya 'yan Kwankwasiya da al'ummar jihar Kano bashin da ya ɗauka, don wannan bashi ne akan gwamna da bai biya mu ba muna da taraliya da shi. Bashi ne mana saboda don shi muka zaɓe shi a yi. Don wannan abin muka zaɓe don a dawo da Sunusi sosai ma kuwa. Ai cin mutuncin masarautar Kano aka yi, aka giggiba ta, aka wulakata Sunusin nan inda shi kake rigima ka ce yayi siyasa, da wayannan sarakunan su kuma abin da ya fi siyasa suka yi, domin an zo zaɓe sun nuna layin su a matsayin su na iyaye. Sunusi ba ma layi ya nuna ba, amma aka zo aka cire shi, aka ci mutuncinsa, aka ɗebi yan daba da yan karota da yan Kalakato aka ce ya fita, aka ɗauke shi aka kai shi wani waje na cin mutuncin cin zarafi. Cire ma bata saba sai da aka ci mutuncinsa, aka taba personality ɗinsa. Yau al'ummar jihar Kano, mai girma gwamna ya cika muku buri, mun ji daɗi kuma daga fuskar mu kai ka san a cikin farin ciki muke da annashuwa.
Yanzu kai burin ka cika?
Burin al'ummar jihar Kano da namu duk ya cika.
Da wa muke tare?
Kana magana da Sammani Tana Dala.
Salmanu.
Sammani Tana.
Sammani Tana.
Dala.
Yaya aka ji da wannan?
Ainihin cikin farin ciki nake saboda duk abubuwan da na zaɓi gwamnatin nan da ta ɗau alƙawari muna kamfen ta cika shi. Dama abin da ya rage nake jira rana ce irin ta yau, kuma na ganta ta cika shi, saboda duk wanda ya san ma tsarin Kwankwasiya ba ma faɗa abin da ba za mu iya ba. Saboda haka mai girma gwamnan, Allah saka ma da alheri, ka cika mana burin 100%. Wancan gwamnan yana cewa mahadi ka ture, to ai ga mahadin nan. Kaga mai girma gwamna shine mahadi, ya zo ya ture ya dasa abin da yake na alkhairi a cikinsa. Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi da kabinet ɗin gwamnati. Salamu alaikum.
Yanzu burin ka kai ya cika kai?
Burina ya cika. Ainihin jina ke kamar yau ne sallah. Gwamna ya gama komai, alkawarin da muka ɗauka a kamfen gwamna ya cika shi, ya cika shi, komai ya yi.
Ya gama ne. Da wa muke tare?
Kana tare da Gani Sambajo, unguwar Lalloki, Kano Municipal.
Na'am. To ya aka ji da wannan abu?
Wannan abu sai dai mu ce da Allah, muna yi Allah godiya, muna cikin farin ciki da yadda Allah ya kama wannan rana. Kamar yadda aka nuna mana wannan a baya, aka maimaita mana irin wannan, aka zo aka cire mai girma sarkin Kano wanda yake taimakon al'umma, yake ciyar da talakawa. Muka yi bakin ciki, muka kwana da bakin ciki. To yau kuma duk ɗan jihar Kano, ba ma ɗan Kwankwasiya ba, zai kwana da farin ciki, ya kwana da cikin jin daɗi. Wa'annan talaka da ake raba abinci su ma za su ga cikin jin daɗi gaba ɗayan san ka bugi na jihar Kano. Wa'annan talaka da sarki yake ba su abinci yau a cikin farin ciki za su kwana. Dan haka Allah ya saka mai girma, babban farin ciki ma. Allah ya saka mai girma gwamna da alheri, Allah ya ƙara jiya lafiya.
Da wa muke tare?
Yawwa, kana tare da Malam Garkuwa Ɗan Batta.
To malam, daga Ɗan Batta kake?
Ya ƙwarai kwa, da ƙaramar hukumar Ɗan Batta nake. Kai, ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato tun daga lokacin da waccan gwamnati mara daraja ta zo ta yi abin da yake na rashin daraja a kuma gari mai daraja, a masarauta mai daraja, wannan abu ba ƙaramin ta mana da hankali ba, wanda ba mu samu sukuni ba tun daga wannan lokaci sai a wannan lokaci da Allah ya kawo mu da mutum ɗan daraja mai daraja, ɗan gidan daraja da ya san daraja, ya kuma mai da daraja inda daraja take a jihar Kano.
Kuma a yankin ku an muku masarautar nan?
A yankin mu da aka mana wannan masarauta, wannan masarauta sunanta Tukukunji, kamar yadda jagoran mu yake faɗa, Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce Tukukunji. To wannan masarauta sunanta Tukukunji, domin ba abin da zai baka mamaki a duk lokacin da aka ce yau ga wancan kantoman na riko hakimi da aka yi a Ɗanbatta aka kawo shi.
Kullum duk lokacin da zai fita daga karamar hukumar Ɗanbatta, yana fita ne cikin siddar da kai ba tare da ya ɗago kansa ba, yana kallon al'ummar garin Ɗanbatta.
Cika maka burinka?
Alhamdulillah, burina ya cika, domin burina ya yi.
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum. Sunana Buhari Adamu mai hula, sarkin hula Kwankwasiya, Dawakin Kudu, Yar Gaya, Sabon Garin Baba.
Sarkin hula, ya kaji da wannan?
A ai sarkin hula yana cikin nishaɗi, nishaɗi wanda yake cewar mun daɗe ba mu sami wannan nishaɗi ba. Sakamakon ana cikin damuwa da kunci, ana cikin daraja, wayannan mutane masu daraja suka zo suka wargaza wannan tsari. Gashi Allah ya tabbatar mana yanzu an dawo mana da sarkin mu, sarki mai daraja wanda duniya ma take alfahari da shi, ba ma Najeriya ba, ba ma Afirka ba, ba ma wai Kano ba.
Kai wacce masarautar aka kai local government ɗinka?
A wani dai aka kai ni. Dan gaba zan ce maka dan na ban A ni Kano sun tara nake, kuma har yanzu Aka kai ni Gaya.
Kano ta tsakiya. Aka kai ka.
To ga ba ai yanzu na kuma dawowa cikakken dan municipal. Ina cikin nishaɗi, na zama dan birni lamba ɗaya. Ina wa Allah godiya. Assalamu alaikum.